Takaitattun labarai daga Almanasik Hausa TV.
Yadda aka gudanar da jana'izar marigayi shugaban ƙaramar hukumar Gumel a jihar Jigawa, Lawan Ya'u da Allah ya yi wa rasuwa a ranar Asabar 5 ga watan Yuli 2025. Daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar akwai gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi da sauran ƙusoshin gwamnatin jihar. To a nan kuma ana sa ran nan ba da jimawa ba gamayyar 'yan siyasar adawa a Nijeriya da suka narke a jam'iyyar ADC don tunkarar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jam'iyyar APC, za su bayyana yadda za a kasafta tsarin jagorancin jam'iyyar. Har ila yau, manyan 'yan siyasar sun amince ne da ɗunguma zuwa jam'iyyar ADC wadda tsohon shugaban Majalisar Dattawan Nijeriya, Sanata David Mark ke jagoranta, bayan gaza cimma kafa wata sabuwar jam'iyya sakamakon jan ƙafa wajen yi mata rajista da hukumar zaɓen ƙasar. Fadar shugaban ƙasa ta shawarci 'yan adawar jam'iyyar ADC da su manta da burin ƙalubalantar Shugaba Bola Tinubu a zaɓen 2027. Mai magana da yawun shugaban ƙasa, Sunday Dare, ya ce waɗanda ke shirin yin takara ba su da komai face son zuciya. Daga ƙetare, Alawi Babiker Ahmed mai shekara 19 ta yi ɓari a lokacin da take gudu da ƙafa domin tsira daga ƙazamin yaƙin basasa da ya ɗaiɗaita yankin Darfur na yammacin Sudan. Daga fagen wasanni, Arsenal ta kammala ɗaukar Martin Zubimendi daga Real Sociedad a kan kusan fam miliyan 60, inda ɗan wasan tsakiyar Sipaniyan ya zama ɗan wasa na biyu da Gunners ta saya a kasuwar bana, bayan zuwan mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga daga Chelsea. Zubimendi ya rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 5 a Emirates kuma zai saka lamba 36 a ƙungiyar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporters. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Almanasik Hausa TV. Sunana Fatima Aliyu Umar nake cewa bissalam.